Allah ya bashi hikma da basira, gashi kuma da daɗin zance da kasan tsohuwar karuwa. Ina daɗin magana, da baro ta mana, ai sai na yi halin nawa. Sheikh Yusuf Sambo bai taɓa buɗe baki ya magana ba sai ka ji daɗin maganar. Ita kanta maganar, ba wai abin da maganar ta ƙunsa ba, a'a, maganar kai kanka sai ka ji daɗinta, saboda fasihi ne. Kamar yadda aka gabatar, ni dai sunana Salihu Abdullahi Mai Ɓarota, shugaban Islahul Umma As-Sufiya Association of Nigeria. Ni muƙaddamin ɗariƙan Tijjaniya ne, kuma shehin ɗariƙan Tijjaniya ne, kuma mun gada iyaye da kakanni. Sannan tun daga ran da muka tashi kawo yau a Najeriya, a cikin malaman Izala kakaf na Najeriya, ba wanda ya kwanta min a cikin rai da zuciya kamar wannan bawan Allah. Duk da dai sun ragargaje mu, sun yi kace-kace da mu, sun kafurta mu, sun mushrikantar da mu, amma na imanin ya daɗe da sauka daga kan wannan kujerar. Abin da yasa nake son shi a rayuwa, yana da wata al'ada guda ɗaya. Sun suna cikin wancan hargitsin, shi duk abin da zai faɗi, in aka je aka dawo, za ka samu akan gaskiya yake. Sakamakon wasu daga cikin malamai shehunnai irin nasu, a fahimce ni, wanda suka kai shi shekaru ko kuma suka kai shi ilimi ko suka fi shi, za su yi maganganu da wasu ayyuka, daga baya su canza, kaga saɓanin haka. To shi Allah bai taɓa sa shi a cikin wannan ruɗin ba. Allah ya ba shi hikma da basira, gashi kuma da daɗin zance da kasan tsohuwar karuwa. Ina daɗin magana, da baro ta mana, ai sai na yi halin nawa. Sheikh Yusuf Sambo bai taɓa buɗe baki ya magana ba sai ka ji daɗin maganar. Ita kanta maganar, ba wai abin da maganar ta ƙunsa ba, a'a, maganar kai kanka sai ka ji daɗinta, saboda fasihi ne. To sannan kuma jajircewa, mutum ya zama namiji shine duk abin da zaka faɗa nan da shekara ko 100 ko 1000, ya zama wannan abin baka canza ba, kana kansa. Kuma ba wanda zai faɗi magana shekara 100 ko fiye da 100, ka zo ka tarar da maganan haka take, ya iya maimaita ta ko ka same shi akan wannan aikin, sai in ya faɗe ta ne akan gaskiya. Amma duk abin da ba gaskiya ba, in ka faɗi gobe ka manta, za ka iya canzawa. Da haka nan muna gabatar da ta'aziyar ka a ta'aziyar mu zuwa gare ka a matsayina Salihu Abdullahi Mai Ɓarota, shugaban Islahul Umma na Najeriya, da iyalaina da ƙungiyata da jama'ata da kuma dukkan mutanenmu 'yan ɗariƙan Tijjaniya wanda suke ƙarƙashin jagoranci na, muna gabatar maka da ta'aziyyar rashin wannan ɗa namu mai albarka. Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji kansa, Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta masa, Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya huta, Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa aljanna ita ce makomansa. A cikin ‘ya'yanka wanda suka rage, Allah ya sa akwai kamansa, ko Allah ya sa akwai kuma wanda ya fi shi. Wa ma zalika ala Allahi bi azizin. Sannan kuma muna fata in babu kamarsa, to Allah ya baka. Allah ya baka kamarsa wanda zai zama kamar ka ko ma ya fi ka. Uba nagari yana son a cikin zuri'arsa a samu ma wanda ya fi shi. Haka ne ko? To muna maka wannan fata, ma muna yi kanmu wannan fata. Malam Muhammadu Awwal, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ahalin wannan gida duka da suka taɓa rasuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ahalan namu gidajen da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Ƙoƙarin da kuke yi na haɗa kan al'umman musulmin Najeriya, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, mu ma Allah ya saka mana da alkhairi. Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya fifita musulunci da musulmai, Allah ya dawo mana da zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, Allah ya dawo da zaman lafiya a cikin jihar Kaduna, Allah ya taimaki jihar Kaduna, Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya. Shugabannin wannan ƙasa wanda Allah ya sa mulkin wannan ƙasa a hannunsu, Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Azzalumai daga cikinsu, Allah shiryar da mu da su baki ɗaya. Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Wannan zaɓe da yake tunkaro mu, Allah ka ba mu iko mu yi zaɓen da ya dace, kar mu aikata irin abin da muka yi na kuskure a baya. Muka zaɓo macuci, azzalimi, maƙiyin addinin musulunci, maƙiyin musulmai, kuma maƙiyin arewa, kuma maƙiyin 'yan arewa.
Mun yi nadaman wannan abu, Allah kar ka maimaita mana shi. Allah ya yi mana wannan musiba da bala'i. Allah ka ba mu shugabanni mutanen kirki wanda za su kula da haƙoƙinmu kuma su kare mutuncinmu, su kare addininmu, domin albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil karim. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Karanta masa qul huwallahu kafa uku uku. Inna a'tainaka al-kautsar kafa uku uku. Laqad ja'akum da Ayatul Kursi kafa ɗaya ɗaya. حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، واجعل الجنة الفردوس هي مثواه، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النار، بجاه عبدك ورسولك سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. To, za mu yi abin namu Fatiha da Salatul Fatihi. Wanda bai yin Salatul Fatihi ya karanta duk salatin annabin da yake da buƙata. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.